Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar wannan channel mai suna Mutta Jalingo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon littafin da zan karanto muku, mai suna Rayuwar Zainab, littafin da ya samu rubutu daga Maman Madina. Mai karanto muku littafin naku ne kamar yadda aka saba, wato Mutta Jalingo. To, za mu shiga cikin littafin kai tsaye ne domin mu ji irin darasin da yake ɗauke da shi. Marubuciyar ta fara da cewa, zaune suke a wani babban falon da kana kallonsa, ka san mamallakinsa yana da rufin asiri, domin babu wani abu na buƙatar rayuwa wanda babu a cikin tangamemen falon gwargwadon iko. Wani irin ƙamshi mai sanya nutsuwa su biyun suke shaƙa da suke zaune akan manya kuma lausassun kujerun alfarma da ke baje a falon. Na'urar sanyi ta AC na ci gaba da sakar musu sanyi da walwala a jikinsu, wanda dukkansu idan ka kalle su, ka san ba yara ba ne, domin kowanne daga cikinsu aƙalla zai iya haura shekaru 55 zuwa 60. Alhaji Sani ne ya ƙarasa shanye lemun da ke hannunsa, ya ajiye kofin akan ɗan ƙaramin tebur ɗin kwalba da ke gabansa, sannan ya dubi Alhaji Labaran, ya ce, a gaskiya Alhaji Labaran, idan har shawara zan baka ka ɗauka, magana ta domin Allah, wannan hanyar da kake yunƙurin bi ta cikinta ba mai ɓullewa ba ce, saboda yarinyar nan kai kare ne ta tun bata wuce 'yar shekara 4 ba a duniya, sannan bata taɓa kallon ka a matsayin da ba na mahaifinta ba a idonta, hasali ma ita fa bata ma san cewa kai ɗin ba mahaifinta ba ne, wanda da yawa ma ko a cikin mutanen garin nan, hatta ita kanta mai ɗakin Kasadiya har ta kwanta dama, bata san cewa Zainab ba 'yar ɗan uwanka ba ce Sharif da Allah ya ma rasuwa ba, tun da ka sanar da ita cewa 'yar ɗan uwanka ce ka ɗauko za ka riƙe a hannunka da ya rasu a ƙauye. A haka kuwa ta riƙe ma ita da amana tare da 'ya'yan nata wanda kuka haifa su biyu, wato Sumayya da Suhaima. Dukkansu suna kallon ka a matsayin mahaifi, kamar yadda ita ma Zainab take kallon ka. Kuma duk a idanun duniya haka kowa ke kallon ku a matsayin iyayenta. Ka sani Alhaji Labaran, wannan abu ne da duniya duka za ta kalle ka a wani irin yanayi na rashin fahimta. Ai ko ba komai ka yi amai sannan kuma ka lashe, ka raini yarinya tun tana 'yar shekara 4 a hannunka har gashi yanzu ta haura shekara 20, sannan har ka bari zuciyarka na ƙawata ma Zainab a matsayin mata ko wani abu daban? Yanzu idan har ka fitar da maitarka a fili, da wani ido kake so mutane da ita kanta Zainab ɗin su kalle ka? Don Allah sam ka daina zancen auren yarinyar nan, ko neman ta da wani nufi a cikin zuciyarka. Alhaji Sani ya kai ƙarshen zancen yana kallon Alhaji Labaran don jin ta bakinsa. Numfasawa Alhaji Labaran ɗin ya yi, yana sauƙe ajiyar zuciya. Sannan ya dubi Alhaji Sani ya ce, tabbas duk abin da ka faɗa gaskiya ne Alhaji Sani. Sannan kuma na amince da shawararka. Insha Allahu Rabbi na haƙura, sannan zan aurar da Zainab a wurin mijin da take so. Yawwa, ko kaifa Alhaji, ai hakan ya fi. Alhaji Sani ya ƙarasa zancen, sannan suka ci gaba da taɓa hirarsu ta manyan aminai na tsawon wani ɗan lokaci, sannan suka rabu. Amma ba don Alhaji Labaran ya janye ƙudurinsa da aniyarsa akan ita Zainab ɗin ba, wanda tun a lokacin da yarinyar ta zama budurwa ta fara amsa sunanta na ‘ya mace, haka kurum Alhaji Labaran ya tsinci kansa a cikin masifaffen sha'awarta, ya kuma rasa dalilin da yasa yake jin hakan a game da ita, duk da cewa shi ne ya raine ta tun tana ‘yar shekara 4 a duniya, amma a ce yanzu rana tsaka yana mata wani tunani a ransa har yana jin ƙaunarta da sha'awarta a ransa, wanda wannan dalilin ne yasa bayan rasuwar matarsa ya dage ya auro yarinya wadda bata fi tsarar 'ya'yan nasa ba, kuma ita ma fara kyakkyawa kamar Zainab ɗin, wai a cewarsa ko zai ji ya daina kwaɗayin yarinyar, amma duk a banza man kare. Yanzu gashi kuma ya tunƙari babban amininsa da zancen a karo na ba adadi, amma har zuwa yanzu shawara ɗaya yake bashi, da gwanda ya bada aurenta a wurin wani ba shi ba. Saboda Zainab bata taɓa kallonsa a matsayin da ba na mahaifinta ba, haka mutane da yawa ma ba su san ‘yar ɗan uwansa ba ce kamar yadda yake cewa, wasu duk a tunaninsu ma ‘yarsa ce. Sannan idan ya bijiro mata da wannan zancen, zai iya zama silar tono wasu asirai da aka jima da turbuɗe su, na sanar da ita ɗin cewa ba shi ne mahaifinta ba, sannan kuma ba shi da wata masaniya a kanta, wadda idan har magana ta fara nisa zai iya ba da abin a matsayin labari. Sannan kuma ta yaya ma zai zauna da ita ɗin a matsayin matarsa, da wane ido za su ke kallon juna, Har ma su rayu a matsayin ma'aurata. Sannan gashi duk wani rufin asirin da yake a cikinsa, wannan yarinyar ita ce silarsa. Duk yadda Alhaji Labaran zai yi ya kawar da zancen wannan yarinyar a ransa ya faskara. Bala'in son da yake mata ya yi nisa, sannan ga masifar sha'awarta da yake yi, wanda duk da kasancewarsa dattijo mai shekaru bai hana shi ciwon mara ba, sau tari idan yana tunanin Zainab ɗin a ransa. Sannan duk yadda zai kusanci matarsa baya samun gamsuwa idan har ba ya saka a ransa cewa Zainab ɗin ce a gabansa ba. Sam ya rasa wannan al'amari da ya same shi. Wannan dalilin ne ma yasa ya fara nisanta kansa da Zainab ɗin don guje ma wannan jarabawar sabuwa fil da ta same shi. Sannan ya ɗaukar ma zuciyarsa alƙawarin cimma burinsa ko ta halin ƙaƙa, wanda shi kansa ya san idan har ya cutar da yarinyar, tabbas Allah ba zai bar shi ba, domin ita ɗin amana ce a wurinsa. Sannan kuma da bazarta yake taka rawa, wanda ko ita kanta ba ta san da hakan ba. A haka da ya ci gaba da zama a cikin wannan hali, wanda yake neman mafitarsa ko ta halin ƙaƙa ne, domin ya ƙudiri aniyarsa ta tabbas sai ya keɓance da Zainab ɗin ko da sau ɗaya ne a rayuwarsa, domin cika burinsa da ya jima yana nema a ransa tsawon lokaci a game da ita ɗin, ko da ba ta hanyar aure ba ne kuwa. Dama a yanzu Alhaji Labaran yana zaune ne da matarsa da ya auro, sa'ar su Zainab ɗin mai suna Farida, wanda yanzu kimanin shekaru 3 kenan da yin auren nasu, amma Allah bai ba su haihuwa ba. Wanda tun a lokacin yin auren mutane da yawa sun yi ta tsegumin cewa saboda kuɗi Malam Umar ya ba mu Alhaji Labaran auren ‘yarsa da ƙuruciyarta a wurin wannan dattijon, wanda kuwa gashi nan duk da Farida ɗin ba haihuwa ta yi ba a gidan, amma sai dandalar arziki suke ita da mahaifanta da ‘yan uwanta. Domin Alhaji Labaran mutum ne mai kyauta ba mai hannun jarirai ba a dukunkune. A haka kuwa suke zaman su a cikin farin ciki, wanda har an yi ma ‘yar Alhaji Labaran aure a wurin mijinta mai suna Aliyu, wato Suhaima, domin ita ce babba Sumayya ke binta, wanda a yanzu ya rage daga Zainab sai Sumayya a gidan tare da matarsa Farida da suke kira da Momi Amarya. Haka kuwa suna zaman su a cikin farin ciki da Farida tamkar ƙawarsu ce, ba matar mahaifinsu ce ba. Kowa ya ɗibo zancensa sai ka ji ya ce Momi Amarya dai. A haka za a zauna a yi ta wasa da dariya ana hira, wanda ita kuma kanta Sumayya a yanzu tana da nata saurayin da ake shirin yi musu baiko ita da shi mai suna Bashir, amma ita Zainab babu wani tsayayye. Domin duk wanda ya zo da zancen neman aurenta a wurin Alhaji Labaran, to korarsa yake ya ce an yi mata miji ba tare da ita ɗin ta sani ba. Duk wani saurayi da ke son Zainab ɗin idan har ya biyo ta ɓangarenta, cewa take ya tafi wurin dadinta, sai dai abin mamakin duk wanda ya tafi a wurinsa baya sake waiwayarta, duk da bata san menene dalili ba. Sai ran nan da ta tura wani saurayin nata a wurin daɗi, kwana biyu ta ji shiru, shine yake ce mata korarsa yayi saboda ya gano ɗan iska ne. Sannan kar ta sake turo masa kowanne irin saurayi, ta bari shine zai yi mata miji da kansa. Sosai abin ya bama Zainab ɗin mamaki, wanda ita dai a iya saninta saurayinta Abdul mutumin kirki ne, sannan sun shaƙu tana son sa bashi da wata illa a zahiri, sannan kuma duk an san iyayensa a unguwar suna da kirki da rufin asirinsu, sannan shi kansa Abdul ɗin ma'aikaci ne a kotu, lauya ne na gwamnati, amma Firdadi ya raba ta da shi, wai a cewarsa bashi da kirki, wanda sosai abin ya bata mamaki. Wanda kuma duk wannan abin da yake yi baya yi ma Sumayya irinsa, amma a haka Zainab ɗin ta haƙura da Abdul duk kuwa da suna son juna saboda mahaifinta ya nuna baya so, sannan kuma ya raba ta da shi har da gargaɗin kar ta sake kawo masa wani a matsayin saurayinta a yanzu. Shi da kansa zai bata miji wanda ya dace. Da misalin ƙarfe 10 na dare ne Zainab da Sumayya suna zaune a ɗakinsu suna taɓa hira. Sumayya ta dubi Zainab ta ce, wai ni kam zi, me yasa na lura fa kamar har zuwa yanzu Abdul Jalal na masifar sonki? Wai don Allah mai laifin wannan bawan Allah ne daɗi ya tsane sa? Ni fa ban ga aibunsa ba. Sannan ba shi da wani illa fa, komai an sani a game da shi. Sannan ke kanki kina son shi. Amma wallahi ɗazu da zan fita muka haɗu a hanya da shi muka gaisa, wallahi ya matuƙar bani tausayi. Bayan ya sha wahala ya samu soyayyarki, har kin tura shi a wurin daɗi, kuma sai ga wannan sabuwar matsalar? Sumayya ta ƙarasa zancen tana gyara zamanta tana kallon Zainab ɗin. Sai da Zainab ɗin ta ja wani ajiyar zuciya ta sauke game da fitar da wata iska mai zafi, sannan ta gyara zama ita ma. Ta ce, wallahi Sumayya ina son Abdul, sannan ni a iya sani na ba shi da wata matsala a game da shi kansa ko family nashi, hasali ma komai daɗi ya sani a game da shi. Amma kin san masu iya magana sun ce abinda babba ya hango yaro ko ya hau dutsen dala ba zai taɓa iya hangowa ba. Wataƙila yana da wata matsalar wadda daɗi ɗin ya sani mu ba mu santa ba. Don haka na bashi haƙuri akan cewa mu ci gaba da mutunci kawai. Allah ya bashi wacce tafi ni.
Ni ma Allah ya bani wanda ya fi shi a rayuwata. Amma a haka duk lokacin da zai ganni a online ko mu haɗu a hanya, sai ya mun magana. To jama'ar Mutta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.